Wannan kawai lokaci ake jira. Muna jiran sanata ya dawo tunda Allah ya inganta shi da lafiya da ya dawo, amma duk wani tsare-tsare da ka sani komai an riga an gama. Kowace local government 15 ɗin nan akwai tanade-tanade wanda aka yi musu nasu da su da al'ummarsu. Kuma akwai harka ta marayu wadda dama mai girma sanata tun kafin a zo wannan lokaci aikinsa ne. Ka san duk mutumin da aka ce ya yarda ya ɗauki dukiyarsa ya bayar ta kasuwa, to ina kuma da za a ce ga abu na al'umma an bashi ya bayar, a sai inda ƙarfin sa ya ƙare. Kaga ba wani magana a ce an zo da wani abu wani ya sa shi aljihu ko ya wata kwana da shi. Amma kuma an yi alkhairin da sun mamaye fiye da inda baka tunani, wanda suka gabata shekara 8 a ɗan ƙaramin lokacin nan, duk watan mu ɗaya a shekararsa ɗaya yake. An yi abubuwa alkhairai, to al'umma in suka yi haƙuri kowa zai samu daidai inda rabonsa ya tsaga.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To Malam na Madina, abubuwan da muke tafe da su suna da yawa. Muna tafe da abubuwan da za mu ƙara tunasarwa al'umma na Kano ta tsakiya, irin abubuwa da alkhairai wanda Sanata Rufa'i Sani Hanga yake.
A baya ka fito ka ce akwai abubuwa na alkhairi da ake yi a Kano ta tsakiya, amma har yanzu ba a ji wani ya zo ya yi godiya ko ya ɗora game da jawaban da kai ba. Wai me da me da me za ka lasafta yanzu haka ana yi a Kano ta tsakiya na cigaban al'umma?
To ai Malam na Madina, su ka san abubuwa saboda ma da irin wannan mutane suna ta cewa ana yi ba a yi, ana yi ba a yi. Shi yasa muka ce to bari mu zo mu ƙara tabbatarwa da al'umma cewa ana yi ɗin. Tunda daga lokacin da na zo na yi wannan magana, Malam na Madina, ina tunanin babu wani wanda ya zo ce duk abin da na faɗa ba a yi shi ba. Kaga da ba a yi shi ba, mutane sai sun zo sun ce ba a yi ba, a ina aka yi, a nuna musu.
Amma kawo yanzu wani tanade-tanade kuka yi wa al'umma, musamman ganin halin azumi ya taho, domin a jika maƙoshin talakawa?
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya da kai mun, Malam na Madina. Abubuwa da aka yi, akwai tanade-tanade wanda aka yi wa al'umma da kuma tanade-tanade wanda aka yi wa addinin Musulunci. Saboda abin da zan faɗa ma, akwai masallatai wanda muke bibiya mu je mu gani, wani masallacin yana buƙatar kafet, wani masallacin yana buƙatar fanka, wani masallacin dai shi kansa limamin yana buƙatar a taimake shi. To akwai kwamitittuka da aka kafa wanda za su bibiyi irin wannan abubuwa. Tunda muna nan insha Allahu, yau muna Juma'a, in Allah ya yarda kafin mu shiga watan azumi da abubuwan da aka haɗa za ka ji kuma za ka gani.
Har yanzu akwai abin da ake ta so a ga an fara, musamman daga ɓangaren ga wakilcin shi mai girma Sanata Rufa'i Sani Hanga na Kano ta tsakiya, batun raba abinci. Ana gani akwai wani bawan Allah takwaranku da yake ta wannan abu, har yanzu ba a ga ku kun fara daga ɓangaren ku ba. Wai me ke faruwa ne?
Malam na Madina, ka san 'yan magana suna cewa duk tsayin hanji ake cewa baya wuce ciki ko? To mutane Allah ya sa suka yi haƙuri za su gani ana yi. Kamar yadda na faɗa ma mutane suna ta cewa ba a yi, ba a yi, ba a yi. Mu mun imani da ana yi, kuma al'ummar da ake yi sun san ana yi. Amma tunda an zo wannan gaba mutane sun nuna da cewa sai an fito ana tunasarwa mutane cewa an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Kamar da kai wannan magana al'umma suna faɗa. Kuma akwai ofisoshi wanda aka tanadar don ka je ka kai ƙorafi, unguwarka tana buƙatar abu kaza, guri kaza al'umma suna buƙatar abu kaza. Saboda local government 15 ɗin nan da sanata yake wakilta, ina ji babu inda ba a mata coordinator ba. Kuma kowace mazaɓa ita ma duk abu, duk tsarin da kaga an yi a local government shi ma sai da aka yi shi mazaɓa. Kuma ita ma bayan an kai mazaɓa sai da aka yi chapter. Maimakon a zo a ce wai mutum ya ce bai san ina zai ga sanata ba, shi sai ya ga sanata zai kai ƙorafinsa. To duk irin wannan sai aka yi maganin wannan abu. Yanzu in ka tafi akwai ofis wanda aka gina nan wajejen farm center wajen Marhaba, wannan na central ne. Kuma in ka tafi kowace ƙaramar hukuma local government 15, irin wannan ofisoshin an riga an samar da su, saboda mutum da ya ji yana da wata buƙata ko a taimaki wani harkar lafiya ko a taimaki wani irin wannan abubuwan, da ka je ka garzaya can akwai al'umma dama aikin wannan suke a zaune suke dan abin da aka ɗauke su kenan. Ƙaramin misali yanzu sakamakon irin wannan magana da ka faɗa, mutane suna ta kuka suna ta tsuwa, al'ummar Gobirawa da suka rasa ya za su yi, suna so suna buƙatar asibiti, harkar lafiya, wane ne wane ne. To saboda na faɗa ma akwai tanade-tanade da aka yi. Suka je irin wannan ofisoshi suka kai ƙorafinsu na cewa su ga abin da suke buƙata, asibiti suke buƙata.
Take yanke aka kafa kwamiti, ko yanzu ka je ka tarar, za ka je ka tarar ana yi. Akwai wasu gurare su ma da suka zo suka ce su kuma kwata suke buƙata, su ma aka kafa kwamiti. Tunda akwai wanda zai zo ya faɗa maka magana, an ka bibiye ta zaka ga ba haka ba ne ba. Amma in ka je ka taka kafa da kafa, ka je ka gano eh zahiri al'umma abin da suke buƙata kenan, sai a yi musu.
Wani sai ya ce waɗannan matakai da kuka saka wurin isar da saƙo daga wurin shi wakilin Kano ta Tsakiya zuwa talakawa, shi yasa ake ganin abubuwan suna ɗaukar lokaci kenan kafin a yi, tunda ka ce sai an yi kwamiti, an yi kaza, an yi kaza.
Malam Namadi, ba wani ɓata lokaci. Na gaya ma ofis ne kullum ka je a buɗe yake, kuma akwai mutane. Duk wanda ka je ka samu ka ce masa ga abin da ya kawo ka, kaza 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 abin da ya kawo ka, daman zama haka ake, abin da ake jira kenan. Shi kuma dama an riga an samar da shi. To kawai to al'umma guri kaza suna buƙatar ga abin da suka rubuto, za a ce da wane da wane, ko muna da wakili a guri kaza, wane abu kaza ke na guri kaza, mutanen gurin sun zo sun ce kaza, eh haka ne, shikenan za a aiwatar da shi, ba wani magana ɓata lokaci.
Yanzu me sanata ya tanadar wa matasa? Ana ganin cewar ko waɗanda suka masa wahala wurin yaƙin neman zaɓensa har yanzu ba a ji ya yi wasu naɗe-naɗen mataimaka na musamman ba waɗanda za su taimaka masa tafi da wakilcinsa yadda ya kamata.
To da na ji ka faɗi wannan magana, kamar wane ne wanda ya ce ya yi wahala ba a taimake shi ba?
Suna nan, akwai wani kusan kullum ma sai ya zo nan ya bayyana cewar har yanzu shi ya ji tafiyar gidan sanatan ma sai tangal-tangal take yi.
Ha to ban san shi ba, saboda duk wanda zai ce ya yi wahala ba a biya shi ba, to wahala me? Ai ita wannan gwamnati, bari ka ji in gaya ma, tun daga kan gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, duk wani wanda zai ce ma wai shi shine yayi wahala, kai wahala a ai talaka alaji shi ya fito wannan gwamnati, Allah ya kama mana. Amma duk wani wanda zai ce wai shi shine ya kaza, shine wani, kaiwa alaji, wannan gwamnati talakawa ne suka fito suka jajirce suka ba da rayuwarsu. Duk wani abu da ka sani ƙarshen dai ɗan adam bajinta abin da zai ma baka rayuwarsa, sun ba wannan gwamnatin tun daga kan gwamnan mu har zuwa ƙasa. Wani ya fito ya ce shi a ba wani wanda zai ce wai yayi kama ka ba da nawa aka kira ka, aka zo aka ce ka yi me dawa.
Yanzu a wannan tafiyar kana gani a Kano ta Tsakiya kun fara sallamar al'ummar da kuke wakilta?
Ha na malam na Madina, al'umma ai an sallame su, tunda iya abubuwa da ake yi kamar abin da na faɗa ma ba na so in zo in dinga cewa ina mai da magana baya. Na fi so duk abin da na zo na faɗa ya zama sabo kuma an yi shi a ƙasa. Yanzu kamar tambayar da kai mun ta me aka yi wa al'umma tanadi na wannan harka ta azumi, ban yi niyyar na faɗa ba. Amma tunda ka zo da mutane suna magana cewa wani ma gashi yana cewa ai wahala ba a sallame shi ba, to Malam Namadi, wahala me? To yanzu da ake magana azumi, za a shiga watan azumi, akwai abubuwan da za a yi wa al'umma, tunda ina tunani in Allah ya yarda tsare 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 ake bi. Kaga in fito in ce ma an yi kaza, an yi kaza, ko za a yi kaza, tunda ba a yi ba kuma za a yi ne. Amma na fi so duk abin da zan faɗa ba in zo mu zo mu dinga jayayya, ni in faɗa wani ya zo ya faɗa ba. Na fi so da duk abin da na faɗa in ka je ka bincika ka duba ka tabbatar da haka ne, wani magana a zo a ce wani an ce kaza, wani ya ce kaza. Ba nan. Amma tunda ka faɗi wannan magana, akwai kowace local government, yanzu kaddara a ce maka Dala tana da mazaɓu 12, to kowace mazaɓa ina ji sai an ɗauko mutum 500 500 wanda za a taimaka wa na harkar abinci, wani shinkafa, wani taliya, kowanne za a ga menene abin da ka fi buƙata.
Yanzu wannan shiri yana nan an ƙaddamar, fara ne ba a yi ba kenan.
Alhamdulillah, ai wannan kawai lokaci ake jira. Muna jiran sanata ya dawo, tunda Allah ya inganta shi da lafiya da ya dawo. Amma duk wani tsare-tsare da ka sani komai an riga an gama. Kowace local government 15 ɗin nan akwai tanade-tanade wanda aka yi musu nasu da su da al'ummarsu. Kuma akwai harka ta marayu wadda dama mai girma sanata tun kafin a zo wannan lokaci aikinsa ne. Ka san duk mutumin da aka ce ya yarda ya ɗauki dukiyarsa ya bayar ta kasuwa, to ina kuma da za a ce ga abu na al'umma an bashi ya bayar, a sai inda ƙarfin sai kare. Kaga ba wani magana a ce an zo da wani abu wani ya sa shi aljihu ko ya wata kwana da shi. Akan na al'umma zai kuma ƙara ɗebo nasa ya kuma ƙarawa ya kuma antayawa. Tunda ni na sani da duk in aka ci irin wannan lokaci ya zo akwai marayu wanda zaka samu da kana ma yake mamayewa gaba ɗaya. Kuma yanzu bayan wannan local government 15 ɗin, kamar tunda ya riga ya saba, abu ne wanda ka riga ka saba dan neman lada, ba fasawa za a yi ba, za a ci gaba da yi. Wannan tsari na marayu dama an riga an saba, akwai ƙananan yara daga shekara 1 zuwa shekara 2, shekara 3, akwai mata, akwai maza, kuma bayan su ma an gama da 'ya'yan su ma iyayen ana musu.
To menene saƙonka da al'ummar Kano ta Tsakiya da ƙarshe?
To saƙona da al'ummar Kano ta Tsakiya da al'ummar jihar Kano gaba ɗaya, kamar dai kullum abin da nake faɗa, haƙuri za mu sa a gaba. Dan duk abin da ba a yi haƙuri ba, ba za a ci nasararsa ba. Kuma mutane kamar yadda nake faɗa ma na Madina sauri suke. Dukkan in ka kalli gwamnatin, duka gwamnatin har yanzu bata shekara ɗaya ba. Dukka gwamnatin bata shekara ɗaya ba. Amma kuma an yi alkhairan da sun mamaye Fiye da inda baka tunani. Wanda suka gabata shekara 8 a ɗan ƙaramin lokacin nan, duk watan mu ɗaya a shekararsa ɗaya yake. An yi abubuwa alkhairai. To al'umma in suka yi haƙuri, kowa zai samu daidai inda rabansa ya tsaga. Don kar ka zo ka ce wani zuwan wani ya tare ka abinda Allah ya niyya baka ba dan wana ba. In dai Allah ya riga ya hukunta zaka samu, zaka samu. Al'umma su ci gaba da haƙuri. Salamu alaikum.